Ni na kowa ne. Farko da na shigo harkan graphics designing nake yi da editing. So ni at least ina ganin kowa zan iya business da shi. So na je ina business da wannan, sai wancan sai ya ce ai na koma wajen wancan. Me yasa ba ki gane abin?
Na gane.
So tun dai gari ya waye a tashi, sai na ga kawai na tsunduma rigima da mutane. Ni kaina ban san da wannan abubuwan ba. So kowa yana son girma ne.
Na gane.
A ce Ali Nuhu, Adamu Zango misali, Sani Danja, duka waɗannan mutanen ba wanda ban musu editing ba. So amma idan ka zo wajen wannan kana zaune da shi, sai ka ji yana ma complaint ɗin wancan.
Yawanci mutane suna ƙorafi. Wani lokaci a comment section ɗinka ma sai an zo an yi magana, sai a ce kana yawan ka fiye tsalle-tsalle, musamman ta ɓangaren siyasa. Yau a ganka da wannan, gobe a ganka da wannan, yau a ga ka yabi wannan ɗan siyasa, gobe ka ga ka zagi the same ɗan siyasan da ka yabe shi, ka zo ka juya. Menene yake faruwa? Menene matsalar su? Me yasa kake canzawa daga yabon su zuwa ɓata su, koko daga ɓata su zuwa yabon su? Mutane da dama suna gani kamar baka ganin girman na gaba da kai a masana'antar da kake. Menene za ka iya faɗa akan wannan? Kai ɗan Kano ne, sarauta kuma a Bauchi. Yaya? Kwanakin baya ka taɓa rubutawa cewa wani jarumi ya siya maka laptop. Da kuka zo kuka ɓata, sai ka ce laptop ɗin ma ba shi ya saya ba. Ka yi musu ƙari, ka yi ƙarya kenan.
A'a, ni ban ce ba shi ya siya ba. A ina aka yi wannan?
To, mutum biyu, AA Zaura, Bello Matawalle.
To,